Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji. Cikin takun da ke ƙara nuna ƙasaitarsa, hannayensa biyu soke a aljihunsa, ya isa bakin babban gilashin da ya mamaye bangon yamma na ofis ɗinsa, wanda hakan yake ba shi damar hangen ilahiyar makekiyar harabar kamfanin da ma wasu sassani na unguwar. Hannu ya sa ya yaye ɗan wani abu da aka zuba daga gaban glass ɗin mai madadin labule, yana furzar da iskar bakinsa. Idansa ya sauka kan parking lot da ke cikin motocin ma'aikata. A nan ne muka tsaya, ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari. Can ya hangi Fawwaza gaban tata motar, ta sanya makulli tana buɗe mota. Duk da ya gane yanayin fuskarta sosai, to amma daga nan ma yana iya karantar yanayinta. Daga bakin ofis ɗinsa take, ya tabbatar ranta a ɓace yake saboda hanawa da ya yi a barta ta shigo wajensa. Gaba ɗaya yau ita da ire-irenta babu wanda ya bari ya shigar masa ofis. Shi yasa ya zauna da Umar daga waje, saboda yana da tabbacin shi ɗin zai iya yadda ya ce masa. Bai bar wajen ba har sanda ta shiga tata motar ta fice daga kamfanin. Ya sani cewa ba lokacin tashi ba ne, kuma fitar tata tamkar ta karya dokar kamfani ne, sai dai yana sane da komai, zai kuma yi maganin matsalarta. Soke labulen ya yi, ya juya a hankali yana duban saman tebul ɗinsa da ke cike da files waɗanda dukkansu shi suke jira. Ga alamun gajiya da kasala sun bayyana ƙarara cikin kyawawan ƙwayar idonsa. Gaban teburinsa ya ƙarasa, ya ɗauki wayar landline, ya magana ta sakanni da basu wuce 8 ba, sannan ya sauke wayar, ya kuma ga files ɗin yana buɗe wasu daga ciki, har zuwa sanda ƙofarsa ta yi sa'ar ƙara alamun ana neman izinin shigowa. Sai da ya danna wani abu da ke gefensa, ƙofar ta buɗe aka shigo. Ɗauke da babban faranti, mutumin da ke sanye da yunifom irin na ma'aikatan cikin kamfanin ya shigo, ya ƙaraso cikin girmamawa, ya ajiye zazzafan kofi ɗin, ya juya ya fita. Daidai sanda Saraki ya fara kai kwaf ɗin kofi ɗin bakinsa, yana sake kiran waya da wayar landline ɗin da ke gabansa. "What are you waiting for?" "File na office ɗinsa kawai nake jira." "Kana ɓata min lokaci," ya faɗa cikin fushi. Ɗan jim ya yi, da alama yana sauraron abin da ake faɗa daga ɗaya ɓangaren ne. Ba tare da ya ce komai ba, ya sauke wayar. "Kai da waye?" Ya tsinci muryar Amiru da ke shigowa ofis ɗinsa kai tsaye, wanda kusan shi kaɗai ke da wannan ikon. Sai ya waiwayo yana riƙe da kwaf ɗin yana dubansa. "Fawaz, already na gaya masa ya tattara dukkan wasu bayanai da ke ofis ɗin da ke ƙarƙashinsa na ƙarshen shekara. Kusan na karɓi wasu bayanai, amma nashi ya gagara zuwa." Bai ce komai ba sai da ya ajiye fayil ɗin da ya shigo da shi kan sauran da ke wajen. Ya ja kujera ya zauna, sannan ya ce, "Ba mamaki." Cire kai Samir ya yi ya dube shi, yana nazarin fuskar Amirin na wasu sakanni. Shi ma Amirin shi yake kalla, kafin daga bisani ya ɗage masa gira. Sannan ya tashi ya zauna sosai yana faɗa, "Aje wannan a gefe, ya kuka yi da Daddy?" Kujerarsa ya koma ya zauna, ya haɗe hannayensa duka waje ɗaya. Sannan ya fara gaya ma Amirin yadda ake ciki. Shiru ne ya biyo baya na wasu sakanni kafin Amir ya ce, "Yanzu me ya a gaba tun da ka ƙi yarda da shawarar mayar da ita?" Bayansa ya mayar ya jingina da fuskar kujerar. "Ko wajen Hajiya Ƙarama za ta koma?" Amir ya sake faɗa kafin ya ji amsar Samir ɗin. Kansa ya kaɗa. "A nan ɗin da ya za ta zauna tare da mu, duk da saɓanin ra'ayi da muke yawan samu. Kusan na fi kowa karanta da sanin waye Daddy. So zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga na yi duk abin da na san cewa zai hana shi sauya komai." Kai Samir ya kaɗa, shi kansa tsayin shekaru har yau ya kasa sabawa da wasu abubuwan da ke gudana tsakanin Samir ɗin da Daddy. Hajiya Ƙarama ta sha gaya masa cewa Professor Rashid na son Samir fiye da duk wata halitta da ke doron ƙasa. Sai dai kuma ayyukansa sun ƙaryata hakan. Wannan abin ya sanya shakku a zuciyar shi kansa Samir ɗin kan sahihancin maganar. Neman izini da kuma shigowar Fawaz ita ta ja hankulansu duka su biyun. Babu wanda ya ce komai a cikinsu. Ya ƙarasa gaban tebul ɗin Saraki ya sakar masa fayil ɗin yana daga tsaye. Sannan ya juya yana gyara suit ɗinsa zai fice. Amiru ya yi motsi da niyyar mai da martani. Samir ya masa nuni da hannu kada ya tanka. "Why?
Me yasa kake ƙyale gayan nan ne, Saraki? Waye shi? Me takamarsa? Momi Jidda ko kuwa? Wani ƙaramin murmushi Samir ya saki yadda ya daki kafaɗar Amiru. Cool down, ya faɗi alamun ran shi bai ɓaci ba, hakanan hankalinsa a kwance yake. Ba dole bane sai ya nuna akwai sanayya tsakaninmu. Aiki ne ya kawo shi, shi kuma ya haɗa mu. Hakanan shi zai yi. Abu ɗaya na sani, bai isa ya taka ko ya karya min dokar aikina ba. Ya fi kowa sanin me zai biyo baya idan hakan ta faru. So please, kar ka damu da wannan, ya faɗa yana tura masa kofi gabansa. Mu tattauna abin da ya kawo ka. To a wani ɓangaren kuma, kyawawan fararen dawakai ne guda uku a ɗaure, sai wani mai ratsin fari da baƙi. Sun ci sun ƙoshi, sai harbin iska kawai da suke yi. Duk wanda ya kalle su sai ya kuma kallon su, saboda cika, ƙoshi da alamun cikakkiyar lafiya da tsafta da ke tattare da su. A hankali Samir ke zagayawa cikinsu, shi da wanda ya ware musamman saboda kula da su. Ya gama duba lafiyarsu, suka ɗanyi magana da mutumin da yake kira da wakili. Sannan ya soma takawa yana barin sashen da dawakan suke, yana zaro wayarsa da ke aljihun wandonsa. Karo na farko tun wayewar garin yau, wanda gaba ɗaya wunin yau ya yi shi a gida ne. Nomban Jawahir ya nema, bugu ɗaya ta ɗaga tana gaida shi. Ki kawo min abu na sha ba mai sanyi ba sosai. Ina ta wajen Barga. To yaya? Wait, ki taho min da baƙuwar nan. Kaltume yaya? Ta tambaye shi. Yes, ya amsa mata, yana mamakin yadda ta yi caraf da sunan cikin kwanakin da ba su fi 7 ba. Ƙarasawa ya yi a hankali inda ya sa aka zuba masa kujeru. Yana daura da inda dawakan suke, ta yadda duk wanda ke zaune zai iya hango su. A waɗansu lokutan suna ɗaya daga cikin abin da ke ɗebe musu kewa. Da sauri ta ɗago daga durƙushen da ta yi daga can bayan kicin ɗin, tana wanke 'yan yatsun ƙafafunta. Tuntuni take son wankewar, amma ta rasa ina za ta yi wanki cikin gidan, don ta fuskanci komai nasa a tsare yake. Hakan ya sanya ta samu roba ta tari ruwa ta cikin famfon kicin take fita ta baya take wankewa. Murmushi Jawahir ta sakar mata, ta lura kusan ko da yaushe a tsorace take, har yanzu ta ki sakin jikinta kwata-kwata. Wanki kike ne? Ina ta neman ki, ai ban ganki ba. Murmushin ita ma ta maida mata tana gyaɗa kai. Akwai washing machine ai, da baki wahalar da kanki ba. Ta ba ta amsa tana ƙarasowa ciki. Idanunta kan kayan da take wankewar, wanda ita a wajenta ba su da maraba da tsimma. Duk sanda za ta ganta cikin kayan, binta take da kallo. Tana so ta bata wasu kayan, sai dai kwata-kwata cikin satin bata samu sukunin zama ba bare ta fidda mata. Mu je, yaya yana kiranki. Fararen idanuwanta da suka haska bakar fatarta ta ɗaga ta dubi Jawahir, don bata gane wa take nufi ba, amma sai ta saki zanin hannunta ta koma cikin ruwan, ta janyo su ɗaɗɗin takalmanta tana sanyawa. Jawahir ta bi su da kallo, kana ta juya. Kaltuman ta soma binta a baya. Wai ba kya magana ne, Kaltume? Murmushi ta ɗan saki. Kin ga, saki jikinki. Mu gidan nan kowa yana da ‘'yancinsa. Matuƙar kawai zaki bi dokar momi, to ita ba ruwanta da ke. Ki saki jiki ki yi walwalarki kamar kowa. Da kaɗan kaɗan take janta da hira har suka isa inda Samir ɗin ke zaune. Ga ta yaya, Jawahir ta faɗa tana ajiye masa abin da ya buƙaci ta kawo masa. Good auta, ki je zan kira ki, ya faɗa yana murmushi. Sai ta ɗan tsaya tana murmushi. Amma yaya? Murmushin shi ma ya saki. Kaltuma ta ɗan bi shi da kallo. I will call you when I am done. Tom, ta faɗa tana juyawa ta soma barin wajen. Kaltuma ta bi ta da kallo, tana jin kamar ta bi bayanta. Ita kaɗai a cikin gidan, baya ga Biba da take ɗan jin sukuni da ‘'yar nutsuwa idan suna tare. Barinta da ta yi a wajen sai take jin wani iri gaba ɗaya, gabanta na wani irin faɗuwa. Bismillah, zauna. Tattausar muryarsa ta ratsa kunnenta, sai ta waiwayo a hankali ta dube shi da fararen idanuwanta. Ta samu ya kafe ta da ido yana duban black face ɗinta. Sauke idonta ta yi a hankali, kana ta silale zuwa ƙasa tana gaida shi. Lafiya lau, tashi ki zauna, ya sake maimaita mata. Duban kujerar ta yi, ta ɗauke kai, ba za ta iya zama saman kujera ba yana kai. Ba ta taɓa ganin ummanta ta yi wa abbanta haka ba, don haka ta girgiza kanta alamun a'a. Ta yaya kenan za mu yi magana a haka? Tashi ki zauna, ya furta yana gyara kujerar. Ta san musu kusan haramun ne, don shi ne abu na ƙarshe da za ta iya yi Tuna sau nawa ta ga ya faru a gidansu. Don haka ta miƙe a ɗarare ta nufi kujerar, tana damƙe da nannaɗaɗɗen mayafinta da ta yafa tunda ta wanke hijabinta. Idanunsa ya ɗauke zuwa wani sashe na daban, yana ɓoye murmushin da ya taso masa. Shi kaɗai ya ji cikin ransa abin ya bashi dariya idan zuciyarsa ta raya masa cewa matarsa ce kenan. Gyaran murya yayi kaɗan, yana kwatanta ta yadda zai mata maganar da za ta fahimci daidai da hankalinta, don yana ganin kamar ta yi ƙanƙanta da duk abin da zai gaya mata. "Kin san matsayina a wajenki?" Sai ta dube shi sannan ta ce, "Eh, miji." Kalmar ta yi mata nauyi, ta ƙasa ƙarasawa. Ƙaramin murmushi ya saki. Haka gyara zaman shi yi sosai. "Ina son daga yau ki dinga kallo na a matsayin yaya, ba miji ba, kin fahimta?" Maganar tasa ta bata mamaki, ta sake dubansa ta ɗauke kai. "Eh, ki ɗauke ni a matsayin yayanki. Kin ga yadda yanayin abu ya zo, babu wanda ya san matata ce ke. Akwai lokacin da zan gaya musu da kaina, so kar ki damu da sai kin gaya wa kowa. Kin san sunana?" Ya tambaye ta, sai ta kaɗa kai. "Muhammad Samir. Nan gidanmu ne, gidan mahaifina. Na san kin ga mahaifiyata wadda ta rako ki, ƙanwata ce. Akwai yayarta, na san ita kin santa. Kin fahimta?" Kai ta sake gyarawa tana sauraron shi. "Za ki ci gaba da zama tare da mu har zuwa wani lokaci. Yanzu ajin ki nawa a makaranta? Kin gama junior secondary school ne?" "Ban yi karatu ba." Shiru ya cike da mamaki. Ya ɗauka da Bilal bai yi karatu ba, ita ɗin ta yi, kasancewarta ta girme shi. Amma kuma da ya tuna yanayin society ɗin da ta fito daga ciki, sai mamakin nasa ya ragu. Sai dai kuma tabbas akwai aiki kenan a gaba. Sauya akalar shi yayi zuwa ga fannin addini. A nan ɗin alhamdulillah sai ya samu babu laifi, tana da sani sosai ta wannan fannin. Haka yasa ya ji sauƙin fargabar shi akan ta ina zai fara. "Kina sha'awar karatun boko?" Ya jefa mata tambayar da ta sanya take fuskarta ta faɗaɗa da fara'a. Da sauri ta gyaɗa masa kanta. Babban burinta kuma mafarkinta kenan a rayuwa. It's okay, but ki saki jiki, ki ɗauke ni tamkar yayanki, kin ji ko? Kai ta kuma gyaɗawa. "Ba kya magana?" Ya tambaye ta yana murmushi. Sanda ya tuna masoyanta na ƙauye irin su Haladu. Ƙanƙantar shekarunta na fita muraran, amma a hakan ake faɗa a kanta kamar wata cikakkiyar mace. "Ina yi," ta amsa da siririyar muryarta wadda alamun farin ciki ya bayyana a cikinta. "Ku nawa ne a gidanku?" Ya jefa mata tambayar. Sai ga annuri da ya bayyana ɗazu a fuskarta yana raguwa. Sannan a hankali yanayin fuskarta ya sauya, da alama akwai abin da ya taɓa ranta. "Ni, Habiba, sai Bilalu," ta ƙara shafaɗa muryar tana rawa, kansa ya gyaɗa. "Allah ya gafarta masa." "Amin," ta amsa tana duban tafin hannunta. Tunanin ummanta da Kaltun take kwana da shi take tashi da shi ya bijiro mata. "Wa zai kula da ummanmu?" Tambayar ta subuto ta fito daga bakinta. Har yanzu idanunta na cikin tafin hannunta. Idanu ya zuba mata, sai ya ji wani abu ya taɓa ransa. Uwa, kalmar da ta sauka tsakiyar zuciyarsa kenan, har sai da ya limshe idanunsa. Ta wannan fannin rayuwarsa a hagunce take. Ina tashi uwar? Tana da rai ko babu? Idan tana da rai, wa ke kula da ita? Su ne tambayar da suka haɗu suka tsaya masa a rai. Akwai wani abu da zai iya? Tambayar da yi wa kansa kenan. Sai dai tunanin nasa ya katse sanda ya fara jiyo alamun kukanta. Haka kawai tausayinta ya saukar masa. Habiba za ta kula da ita. Haka ne? Ya samu kansa da faɗa. Sai ta ji wani sassauci na saukar mata. Ƙaramar ajiyar zuciya ta subuce ta fito daga bakinta. Ta kuma ɗaga fararen idanuwanta tana gyaɗa masa kai alamun e. "Good," ya faɗa yana ba ta ƙwarin gwiwa. Ya san cewa akwai cakwakiya sosai cikin rayuwarsu, kusan shi ga ne ba jiyau ba. Amma akwai abubuwa da yawa da ya san cewa bai san da su ba, baya son kuma shiga rayuwar da ta shafe ta. Shiru ya ratsa wajen sanda yake ciro wayarsa ya kira Jawahir. Ba a jima ba sai gata. Ta ja kujera ɗaya ta zauna tana cewa, "Yaya da baƙuwarsa, ina fatan ba za ta ƙwace min fadata ba." Ƙawataccen murmushin nan nasa ya sake ba tare da ya bata amsa ba, sai ya tashi sosai ya zauna yana dubanta. "Za ki iya squeezing time ki ringa yi ma ƙanwar taki lesson?" Ya tambaye Jawahir ɗin. Tana murmushi ta ɗaga gira. "Me zai hana, yaya? Ka manta koyarwa yana daga cikin favorite ɗina? Har na juwa na ganin sakarci na?" "Yes, I remember that. So daga yau ta zama ɗalibarki. Za ku fara from the beginning ne. A yi mata list na komai da komai da ake buƙata, zan siya." "Tom yaya, amma yaya, she needs some items haka."
Ta faɗa tana jujjuya hannunta. Ya fahimci bayanin take son masa, don haka ya bata hankalinsa. Like clothes. Ok, ba matsala, thank you. You are welcome, ya amsa mata, sannan ya ba su umarnin tafiya. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin ya zaman Kaltume a gidansa Samir zai ci gaba da kasancewa.